Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an tashi lafiya. Ibrahim Ka-Almasi Garba ne tare da Yusuf Aliyu Harande da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na subahin yau Juma'a 28 ga watan Janairu. Kafin mu ci gaba, a saurari kanin labarai.
An gabatar da wani rahoto da ke zargin hannu dumu-dumu na Rasha a juyin mulkin Burkina Faso. Ƙungiyar 'yan ta'adda ta IS ta fi hallaka mutane da dama a cikin shekara ta 2021. Za kuma a ji ko dangantakar Rasha da Siriya za ta haifar da ɗa mai ido.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa Najeriya mai arzikin man fetur ta ce tana buƙatar ciwo wani bashin kuma don samar da tallafin man fetur ga talakawanta. To amma masu suka na cewa
Bai kamata a cewa an ciwo bashi domin a ba da tallafin mai ba. Shi man nan ai na Najeriya ne, ake ɗiba ɗanye a kai shi waje, a je a tato shi, a zo a sake kawo shi cikin Najeriya.
Yayin da ƙasashen da ke kewaye da Ghana ke fama da matsalolin rashin tsaro da yawan juye-juyen mulki, wasu 'yan Ghana na cewa lokaci yayi da ya kamata su shafa ma nasu gemun ruwa.
In ba mu duba da kyau ba, aka zai faru mana a wannan ƙasa domin rashin adalci can wannan Burkina mu da sai don waye ne.
Za kuma a ji cewa yayin da 'yan arewacin Najeriya ke ci gaba da nuna halin ko oho ga batun rajistar zaɓe, an yi wani taron faɗakarwa a Kaduna.
Abin takaici shine jihohi ƙanana, amma wai hasu sun hima mutanen da suka fito suka yi rajista.
Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma za a ji shirin Manuniya wanda Isa Lawal Ikara ke gabatarwa. Kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkan ku da asuba, tare da fatar an wayi gari lafiya. Rahotanni da ke nuna cewar Rasha na da alaƙa da juyin mulki da aka yi a Burkina Faso a wannan makon ya kai ga ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon, ko da yake jami'an tsaron Amurka sun ƙi bayyana ko zargin na da tushe. Sojojin Burkina Faso sun fito a gidan talabijin na ƙasar a yammacin ranar Litinin, inda suka bayyana cewar sun tsige shugaban ƙasar Roch Kabore saboda ci gaba da taɓarɓarewar harkokin tsaro da ke barazana ga tushen ƙasarmu. Kwana guda bayan hakan, Alexander Ivono, wakilin jami'in kula da masu horas da sojoji na ƙasar Rasha a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, ya ba da sanarwar bayar da horo ga sojojin Burkina Faso. Hukumar ta CAR tana ɗaukar sojojin haya tare da rukunin kamfanin Wagner na Rasha don taimakawa da tsaro tun daga shekara ta 2017. Ma'aikatar tsaron Amurka na sane da zargin cewar ƙungiyar Wagner da ke samun goyon bayan Rasha na iya kasancewa rundunar soji da ta taimaka wajen ƙwace iko a Burkina Faso. Cindy King, mai magana da yawun ma'aikatar tsaron, ya shaidawa Muryar Amurka a jiya Alhamis. Bincike na har-hare da ƙungiyar IS ta kai a duniya a shekara ta 2021 ya nuna cewar ƙungiyar ta kashe tare da jikkata mutane a ƙasar Afghanistan a bara fiye da yadda ta yi a ko'ina. Haka masana sun yi gargaɗin cewar ƙungiyar ta'addancin na ƙaruwa bayan janyewar sojojin Amurka daga ƙasar. Ƙungiyar da aka fi sani da ISIS ta kai hari mafi muni a shekara ta 2021 a watan Agusta da ya gabata a filin jirgin sama na Kabul, lokacin da wani ɗan ƙunar baƙin wake kashe fararen hula 170 da kuma jikkata Amurkawa 13. Duk a cikin shekarar ta 2021, ƙungiyar IS ta kai har-haren ta'addanci 365 a Afghanistan, wanda ya yi sanadiyar jikkata mutane 2,210, adadin da ya ƙaru sosai idan aka kwatanta da shekara ta 2020, inda aka samu rahoton har-haren IS 82 da ya yi sanadiyar jikkata mutane 835, a cewar wata cibiyar bincike ta ƙasar Isra'ila da Mir Amit Intelligence da cibiyar bayanan ta'addanci. Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka A nan birnin Washington DC. Siriya, ƙasar da ke fama da yaƙin basasa, ta shiga wani shiri da ake kira Belt and Road na ƙasar Sin, BRI a taƙaice. Matakin da masu sharhi suka ce yana nuna yadda ƙasar Sin ke ƙara nuna sha'awarta a yankin Gabas ta Tsakiya. Ta hanyar shirin BRI, ƙasar Sin ta zuba jari da gina ababen more rayuwa ta hanyoyi da dama.
An jima kaɗan Yusuf zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ke shirin sake tura ma majalisar dokokin tarayya buƙatar sake duban kasafin kuɗi da kuma buƙatar sake cin wani bashi don talakawanta su riƙa samun tallafin man fetur. Kan wannan ne wakilinmu a fadar shugaban Najeriya Umar Faruk Musa ya tattauna da wasu masu ruwa da tsaki, ciki har da mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin yada labarai Malam Garba Shehu, wanda ya ce.
Magana ɗaya ce, ita ma kamfanin mai na ƙasa ya ƙididdige cewa ana buƙatar naira tiriliyan 3 don cimma gibi da za a samu akan man da ake shigowa da shi Najeriya ana saidawa a farashi mai sauƙi. Ina za a samu waɗannan kuɗi? Ita yanzu gwamnati da ita da majalisa dole su haɗa kai a ga ina za a samu waɗannan kuɗi da har za a ci gaba da sai da farashi cikin sauƙi a Najeriya.
To magana yi wa wato kundin kasafin kuɗi kwaskwarima fa domin ya dace da halin da ake ciki.
Wannan magana tabbas haka take. Gyaran fuska ya tabbata akan dokoki guda biyu. Doka ta farko ita ce ita kanta dokar da ta kawo gyara akan kamfanin sai da mai na ƙasa, domin dokar da shugaban Muhammadu Buhari ya sa hannu daga watan 2 na wannan shekara, kada gwamnati ta ƙara fidda sisin kwabo don ba da tallafi akan maganar fetur. Wannan kuma abu ba zai yi ba tunda an ɗaga, to dole a yi doka gyara daga rabin shekara, watan 6 zuwa ƙarshen shekara babu wannan kuɗi. To kaga dole sai an yi gyara akan tsarin dokar kashe kuɗi, wato budget, in ana so a bi doka a bi ka'ida.
Kuma wannan gyaran ba zai kawo cikas wurin aiwatar da kasafin kuɗin ba kuwa?
To fatan mu shine Allah ya sa ba za ta kai ga haka ba. Kamar yadda ka sani, shi kansa man da ake sayarwa farashinsa karuwa yake ta yi a kasuwar duniya. Maganar da ake ko ajiyan nan ya kai dala 90 a ganga guda.
Malam Garba Shehu kenan, kakaki a fadar gwamnatin tarayyar Najeriya, a tattauna da ne da shi a Abuja. A waje ɗaya, Malam Nasiru Zaharuddin mai sharhi ne kan al'amura a Najeriya, kuma ya nuna min damuwarsa akan yawan cin bashin da Najeriya ke ci domin gudanar da waɗansu ayyuka.
To, ina ganin duka siyasa ce, Umaru. Bai kamata a cewa an ciyo bashi domin a ba da tallafin mai ba. Shi man nan ai na Najeriya ne ake ɗiba ɗanye a kai shi waje a je a tato shi a zo a sake kawo shi cikin Najeriya. To in ku haka ne, sai a yanda za a yi zama man nan an riƙa tace shi a Najeriya.
To amma idan gwamnati ba za ta iya samar da mai a cikin ƙasa ba, dole sai an shigo da shi. In ko an shigo da shi, dole ne farashin shi ya hau. Da gwamnati ta so ta janye hannu, 'yan kasuwa su kawo su saida bisa ga ƙarfin kasuwa, amma kuma 'yan ƙasa aka yi ca ana suka gwamnati akan wannan. Ta janye, kuma gashi abin ya zama mata alaƙaƙai.
Saboda ba a ba da shugabanci ba. Shi shugaba Buhari tun can farko shekaru da suka wuce wajen 30 shine fara gina waɗannan matatun mai. Ya kamata a ce da ya shigo mulkin Najeriya ya san cewa akwai matsalar nan ta matatun mai, kuma a yi ƙoƙarin gyara matatun man Najeriya idan ma ba za a yin wasu ba.
Umar Faruk Musa, Muryar Amurka, a Abuja, Najeriya.
Gaida Umar, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Ga Yusuf da kashi na biyu na labaran duniya.
Rundunar sojojin Pakistan ta tabbatar a jiya Alhamis cewa wani samame da wasu 'yan bindiga suka kai a wani sansanin jami'an tsaro da ke kudu maso yammacin lardin Balochistan ya kashe sojoji aƙalla 10. Mummunan harin na 'yan ta'adda ya faru ne da yammacin ranar Talata a Koch, wata gundumar Pakistan mai nisa da ke kan iyakar Iran, a cewar ɓangaren yada labarai na soji. An ce jami'an tsaro cikin ƙazamin har-hare da ya biyo baya sun kashe aƙalla mahari ɗaya tare da jikkata wasu da dama. A yayin da suke mai da martani na wutar da 'yan ta'addan suka yi, sojoji 10 ne suka riga mu gidan gaskiya, a cewar sanarwar.
Inda ta kara da cewar jami'an tsaro sun kama wasu 'yan ta'adda guda uku a wani samame da aka kai a yankin. Wata haramtacciyar ƙungiyar 'yan bindiga da aka fi sani da Balochistan Liberation Front, BLF a taƙaice, ta ɗauki nauyin wani hari da ake ganin na ɗaya daga cikin mummunan har-hare da aka kai wa jami'an tsaron Pakistan. A ƙarshe kuwa, an rantsar da Xiomara Castro a matsayin mace ta farko shugaban ƙasar Honduras a jiya Alhamis, bikin da dubun dubatan mutane suka halarta a cikin tsibirin gaɓar teku a filin wasa da ke Tegucigalpa, babban birnin ƙasar. Nan da nan Castro za ta fuskanci ƙalubale da yawa da suka haɗa da yawan rashin aikin yi, tashe-tashen hankula da cin hanci da rashawa, da matsalolin kiwon lafiya da tsarin ilimi, tare da matsin lamba daga Amurka don inganta rayuwar al'ummar Honduras da magance sha'awar su ta yin tafiya mai tsawo zuwa arewaci ta hanyar shiga ƙasar Mexico don ƙoƙarin zuwa ƙasar Amurka. Mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris, wadda shugaba Biden ya ɗora wa alhakin rage ginshikin ƙaruwar zuwa Amurka daga ƙasashen tsakiyar Amurka na Honduras, Guatemala da El Salvador, ta halarci bikin rantsar da ita kuma ta gana da Castro daga baya. Cikin abubuwa da suka tattauna sun hada da tushen musabbabin ƙaurar jama'a, yaƙi da cin hanci da rashawa da faɗaɗa damar tattalin arziki, a cewar wata sanarwa da ofishin Kamala Harris ya bayar.
To a gaida Yusuf da ya karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu kawo muku rahotonmu na biyu wanda zai kai mu ƙasar Ghana, inda yawan tashe-tashen hankula da juyin mulki a makwabtan ƙasashe ke daɗa tsorata 'yan ƙasar game da makomarsu. Hawa Abdulkarim, gare ki.
Ƙasar Ghana ta yi suna a matsayin ƙasa mai cike da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amma duk da hakan, jama'ar ƙasar Ghana na buƙatar gwamnati ta ƙara inganta matakan tsaro saboda yawan tashin-tashin hankula da ke afkuwa a ƙasashe da ke maƙwabtaka da ƙasar. Waɗannan bayanan sun biyo bayan juyin mulki da ya wakana ƙasar Burkina Faso. Ga dai abin da al'ummar ƙasar ke faɗi game da juyin mulki da ya auku a ƙasar Burkina Faso da ke maƙwabtaka da ƙasar Ghana.
Mu Ghana mu fi mu careful sosai wallahi. To kanana kana fadan ga duka, Burkina ana fada, Mali ana fada, duka suna kusa da mu. Isa fada su duka suna gura suna shigo Ghana. Isa mu fi mu careful.
Ra'ayin da kika tambaya game da kudita, haka ne, a gaskiya wannan na Burkina ba ɗauke shi da muhimmanci haka nan ba. Kuma ire-ire wayannan abubuwan ya shiga jikin jama'a har ka ga an nuna damuwa duka yana fitowa gidan labarai da sauransu.
In ba mu duba da kyau ba, aka zai faru mana a wannan kasa, domin rashin adalci can wannan Burkina mu da sai don waye ne rashin adalci shi sa in ba mu duba kanmu da kyau ba, wallahi abin da kuma zai faru kuma kenan.
Masani a harkokin tsaro Malam Adib Saani ya bayyana mana irin ababen da ke janyo juyin mulki a ƙasashe.
To gaskiya abin da ke Burkina ya iya taba kowane kasa a cikin West Africa. Fadan da ake yi a cikin wani gari yana iya shiga wannan gari da ya kusa da shi. Security mu is very poor. Akwai many unapproved routes, waton route ko wannan wurin da ba kowa, so wasu na iya suna shigowa suna fita ba da one security checks ba.
Wani mataki ƙasar Ghana da sauran ƙasashen Afirka ya kamata su ɗauka don kare kansu daga shiga wannan matsalar juyin mulki?
Ya kamata mu improve tsaron border. In ba haka ba suka shigo muna, ya kawo muna damuwa ƙwarai. Already ma garin gama security mu babu mai. Akwai malls, in ka je ka shiga, kafin ka fito bai checking ka ko ya duba ka da wannan mashinin da ake use a gani ko akwai ƙarfe jikinka, wato metal detector kenan, ba check. In ka shiga government buildings, ministries, departments, agencies, one bai checking ka. So mutanen ga suka ce sun dame mu ba ya yi muna wuya ƙwarai mu iya mu control su. Shi yasa ya kamata ma mu prevent su from shigowa.
Hamɓarar da shugaba Kabore na ƙasar Burkina Faso shine juyin mulki na huɗu Afirka ta Yamma cikin wata 17 da suka gabata. Hawa Abdulkarim Yankwaniya, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
To a gaida Hauwa. Daga Ghana kuma bari mu ƙetara Najeriya, inda a yayin da ake nuna fargaba game da ci gaba da ƙaurace ma rajistar zaɓe a arewacin ƙasar, aka yi wani taro a Kaduna na shugabannin addinin Musulunci da sauran masu ruwa da tsaki. Isa Lawal Ikara, gare ka.
Manyan malaman addinin Musulunci da limamai ne dai suka halarci taron bita kan buƙatar wayar da kawunan al'umma game da buƙatar sabunta katin zaɓe da kuma fitowa gurin zaɓen idan lokaci ya yi, musamman ganin kyamar shirin da hukumar zaɓe ta ce 'yan arewa na yi yanzu. Dr. Asma'u Sani Mai Kuɗi ita ce kwamishiniyar zaɓe ta ƙasa a jihar Kaduna. Kuma ita ta nunar da mahalarta wannan taro halin da ake ciki game da sabunta katin kaɗa ƙuri'ar ga 'yan ƙasa baki ɗaya.
Koyaushe muna nuna cewa mu a arewa mu muna da al'umma. Koyaushe ana cewa kila ma ƙarya muke. Akwai sanda aka ce muna rajistan kajinmu da dabbobinmu. To yanzu lokaci ya zo da za mu zo mu yi rajista. Abin takaici shine jihohi ƙanana, amma wai hasu sun hima mutanen da suka fito suka yi rajista.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna Dr. Mukhtar Ramalan Yero da tsohon shugaban hukumar alhazai ta ƙasa Barista Abdullahi Mukutar na cikin manya-manyan da suka halarci wannan taro da ya gudana a garin Kaduna.
Yana da kyau ne a kalli menene dalilin da ya sa mutanen arewa suka ja ba a kai. Tayu zaɓe da aka yi ta 2015 da 2019, fatan alherin da suke da shi na cewa waɗanda suka zaɓa za su yi musu abin kirki, to kila ba su samu yadda suke so ba. Amma duk da haka ya zama wajibi mutanen arewa su fito su yi wannan registration.
Shugabannin addini su fito su wayar da kan mutane akan buƙatar da ake da shi su sabunta katin zaɓen su kamar yadda hukumar zaɓe ta ƙasa ta buƙata domin zaɓen shugabannin da suka dace.
To kowane sako shugabannin manyan ƙungiyoyin addinin musuluncin da ke gurin wannan taro za su aike wa mabiya game da sabunta katin zaɓen da aka ce 'yan arewa na baya?
Sunana Dr. Khalid Abubakar Aliyu. Ƙara jan hankalin ita al'ummar mu sako-sako da suka yi akan matsalar da ta shafi maganar rajista ɗin nan. To al'amarin ba za a ga muna abun ba sai nan gaba, Allah ya tsare mu kenan.
Sunana Nafi'u Baba Ahmad, ni ne babban sakatare na Majalisar Koli ta tabbatar da shari'a a Najeriya. Na daidai a wayar ma mutane da kai akan muhimmancin samun katin zaɓe. Na biyu, a ja hankalinsu akan muhimmancin amfani da katin zaɓen. Kar mu ce za mu fushi don ba mu ji daɗin abin da ya faru jiya ba ko shekaran jiya. Rayuwar duniya dama yau da sanyi ne, gobe da zafi.
Taron manyan malaman addinin Musulunci da limamai na yini gudan da aka yi a jihar Kaduna domin wayar da kan al'umma akan buƙatar sabunta katin kaɗa ƙuri'ar dai ya tashi da matsaya guda, cewa akwai buƙatar al'ummar arewa su tashi tsaye wajen tabbatar da sun sabunta katin zaɓe domin ganin an dama da su. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
A gaida ɗan mutan Ikara, kar ka yi nisa, za ka shigo da shiri na gaba.
Manuniya. Da alamu dai sharar share shigifar shiga zaɓen shekarar 2023 ta sa wasu sun fara nemo wa 'yan ƙasa madafa. Domin kuwa Alhaji Nastura Ashir Sharif na gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya ya ce ya kamata a gane wannan karan fa zaɓe babu wata maganar kamun kafa.
Mu cewa muka yi ma ba magana jam'iyya, a ko ina aka ga mutumin kirki mutane su zaɓe shi a kowace jam'iyya yake, amma da ko mutanen da ba hikima a kanka kuma ba su dama shugabanci ƙasa.
Shi kuwa tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya na tarayyar Najeriya, Farfesa Usman Yusuf, gaya wa duniya yake cewa ya lura ma 'yan arewan ne ma suke su fito da wata sabuwar tsirfa. Yana mai cewa a jihar ta Katsina dai wasu talakawa sun ce tunda an jefa su cikin jarfa, su ma idan Allah ya kai mu ranar zaɓe za su shige ɗaki ne kawai su garkame ƙofa.
Kafin wannan shugaba ya zo mana ba mu taɓa ganin 'yan gudun hijira ba. Yaran mu a Katsina suna cewa mu mun zaɓi ɗan garinmu, ga ibtila'in da aka kawo mana, me yasa za mu zaɓi wani daga wani wuri?
Sai dai tuni gwamna Mai Mala Bunin jihar Yoban da ke Rikon kwarya na jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya ya ce irin tsarin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsatsafo da shi a ɓangaren tsaro alkhairi kawai zai haifa.
Ku 'yan jarida ne, ku je ku tambayi sojojin me sojoji suke kafin zuwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ku tambayi kuma 'yan majalisar tarayya nawa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kashe a kamfanin tsaro.
Ashe dai ko bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akwai jam'iyyun ƙasar da ke ganin dokar zaɓen tinke wajen zaɓen fidda gwanin cikin jam'iyyu za ta iya zama wa Najeriya karfan kafa. Haka dai sabon shugaban majalisar gamayyar jam'iyyun Najeriya IPAC, Injiniya Yabagi Yusuf Sani, ya sanar da duniya babu wata rufa-rufa.
Da a ce sun kira mu ne da tun da fari, da mun gaya masu cewa wannan abun yana da kyau, amma ba zai yiwu yanzu ba.
Da alamu dai fafutukar fita farautar magoya baya cikin jam'iyyar APC don shirin zaɓen gwani ya sa Farfesa Osinbajo ya fara neman madafa. Tuni ma an ji ɗaya daga cikin magoya bayan shi a jihar Kanawa da Mansur Kabir na sanar da duniya cewa maganar Tinubu a tunkuɗe ta gefe domin ya riga ya fara tsufa.
Ni da ma ban yi Tinubu a APC domin Tinubu babba ne, ya ba da gudunmawarsa, ya kamata ya bawa na ƙasa kuma su karɓa su wannan harka.
Wannan faso mun taɓa muka taɓo cikin tarin muryoyin da muka saba zuwa muku da su a cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma saninmu da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da Muryar Amurka ta ce a buɗe wa kowa ƙofa. Shiri na 50 dindin cikin shirye manuniyan da ya kwashe shekara guda da kafawa akan kyakkyawan manufa. Mai yiwa kyakkyawan manufar kuma amma game da kwaskwarimar kundin tsarin dokar zaɓe na fidda gwani cikin jam'iyyu ne yasa gamayyar jam'iyyu ke ganin babu dalilin da yasa 'yan Masar ƙasa su fara wani zufa. Saboda cewar sabon shugaban gamayyar jam'iyyun Najeriya IPAC, Injiniya Yabagi Yusuf Sani, akwai yiwuwar saka hannu akan wannan doka ya zama wa demokradiyyar Najeriya karfan kafa.
Su 'yan majalisa ba su zurfin tunani ba. Me yasa da shi haka da za su ma fito da wannan doka? Da sun tuntuɓe mu, da a ci sun kira mu ne sun tambayi ra'ayi mu, da mun ga cewa wannan abun yana da kyau, amma ba zai yiwu yanzu ba. To yanzu ma muna kiransu da babban murya cewa ya kamata su nemi IPAC, don maganar da aka yi cewa na direct ko indirect ɗin nan ba ita kadai ba ne. Ya ce bai yarda da wannan kadai direct na zangidin nan shine ya ce shi bai yarda da shi ba. Mu ma haka ba mu yarda da shi ba, kuma akwai jama'a da yawa da su yarda da shi ba. Amma kowa ya sani cewa sauran abubuwa da aka sa a dokar nan, kowa yana yarda da wannan, shi shugaban kasa ma ya yarda da wannan.
Da alamu dai duk da ba riga an kiɗa kiɗan kifa ɗaya kwala na zaɓen fidda gwanin cikin jam'iyyu ba a Najeriya, wasu sun riga sun fara kamun kafa. Saboda duk da bayyana aniyar taka takarar shugaban ƙasa na Bola Ahmed Tinubu, an ce shi ma mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya fara neman ganin ya samu wata sabuwar likafa. Har ma ɗaya daga cikin magoya bayan Farfesa Yemi Osinbajon a jihar Kanawa, Dr. Mansur Kabir ɗin da tsohon kwamishina ne, na cewa ai ya kamata Bola Ahmed Tinubu ya barwa Farfesa Yemi Osinbajo takarar shugaban ƙasa tun da shi ya riga ya fara tsufa.
Yanzu muna ta tattaunawa ne yadda za mu taimaki Yemi Osinbajo, saboda mun ga irin halayensa da yadda yake tafi da abubuwansa, da kuma a samu ci gaba daga kan abin da shugaba Muhammadu Buhari shi sa muke taro a wannan wurin yau.
Amma kuna cewa shi Profesa ya zo ya ci gaba, a yayin da kuma ga mai gidan Bola Tinubu shi ma kuma ya ayyana aniyarsa.
To, mu dai yanzu shi muka yi, na tabbatar shi ma Tinubu in tafiya ta tafiya ai zai zo ya goyi bayan ɗan gidansa.
Ba ku ganin za a ce kamar kun ja daga da mai gidanku?
Ni da ma ban yi Tinubu ba, amma na yi APC domin Tinubu babba ne, ya ba da gudunmawarsa, ya kamata ya bawa na ƙasa kuma su karɓa su wannan harka.
Menene TV za ka ce Yemi Osinbajo ya gaji Buhari a daidai lokacin da ake cewa ita APC ma musamman a nan arewa kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba?
Ni dai kullum ina faɗa, kada Allah ya kawo ranar yabo. Muhammadu Buhari ya samu mulki lokacin ƙasa ba kyau. Kuma Muhammadu Buhari ba Allah ba ne, ya ci ƙoƙarin sa.
Da alamu dai marmari da mararin murgina takarar shugaban ƙasa zuwa kudancin Najeriya ya fada cikin malkwaɗaɗɗiyar gwafa. Saboda 'yan arewacin Najeriya na ƙara daddagewa cewa babu wata maganar karɓa-karɓa ko ɓangaranci, balantana a ce a tunkuɗa takara zuwa jam'iyyar tsintsiya ko kuwa mai malfa. Har ma shugaban kwamitin amintattu na gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya, Alhaji Nastura Ashir Sharif, na shaidawa duniya cewa magana ake ta mutanen da suka cancanta kuma suke da kyakkyawar manufa.
Kowace jam'iyya.
Ce ta kawo mutumin kirki man nagartacce wanda yana da tarihi kuma yana da kima kuma yana da damar da zai iya yin shugabancin, to irin su ya kamata a zaɓa. Amma kuma kawo wasu mutane ko a ɗauko su masu shekaru da ba su da cikakkiyar lafiya da ta da lokaci ma da za su iya yin aikin shugabancin ƙasar, tunda ƙasar an durƙusar da ita ta fuskoki da dama.
Ba ku fargaba wasu ce ko kuna so ku tasa wani ɗan takara a gaba?
Ai shi ne muka maka nace da kai ma mu cewa muka yi ma ba magana jam'iyya. A ko ina aka ga mutumin kirki mutane su zaɓe shi a kowace jam'iyya yake, ko karama ko barbar jam'iyya, ba kuma shugaban ƙasa ba, 'yan majalisu, sanatoci, gwamnoni, 'yan majalisu na jiha, duka a tsaya a dubi mutane nagartattu haziƙai, ba wani mutum ake sa a gaba. Amma da ko mutanen da ba hikima a kanka kuma ba su dama su shugabanci ƙasa, saboda ba za su iya yin shugabancin.
Sai dai shi tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya tare Najeriya da ya aiki da shugaban kasa Muhammadu Buhari, Farfesa Usman Yusuf, gaya wa duniya yake cewa shi ya lura ma dai 'yan arewacin Najeriya a wannan karan suna nema ne su sako wata sabuwar siffa. Yana mai cewa ganin gazawa ko gajiyawar gwamnatin da ta fito daga yankin na arewa ya sa wasu 'yan arewan suna tunanin koda suna da ƙuri'a to babu dalilin da zai sa su je su jefa.
Dole mu zauna mu kalli kanmu mu 'yan arewa. Shugabanci fa hannunmu yake. Saboda ka lalacewa tana cikin arewa, ba wani wuri zaka je ba. Ba za mu ce wai dan arewa shugaba, dan arewa minista, dan arewa soja, dan arewa. To yanzu gashi nan dan arewa shekara 8 ni da Katsina nake. Shugaban dan arewa ne, dan Katsina ne. Kasan Katsina suna hannun yaran nan. Kafin wannan shugaba ya zo mana ba mu taba ganin yan gudun hijira ba. Yaran mu a Katsina suna cewa mu mun zaɓi ɗan garin mu, ga ibtila'in da aka kawo mana, me yasa za mu zaɓi wani daga wani wuri? Saboda haka dole mu gaya ma yara su yi haƙuri cewa haka siyasa ta gada, kar a gaji.
Wasu na ganin suka da kuke yi ko kuma gazawa da kuke gani ko gajiya na wannan gwamnati kamar daɓawa ciki wuka ne, kamar da ka faɗa, tun da shugaba ɗan arewa, jami'ai, ministoci da sauransu.
Wato wanda ke son ka shi ke gaya maka laifinka. Abun na mana ciwo ai. Dan mu ake kallo a ce naku ne, ɗan garinku ne, bafillace ne, kun kawo mu cikin wannan abu, mu kuma da muke son shi. Duk shugaban ƙasa ko wani shugaba in baka da masoyanka da za su je su gaya maka cewa abubuwa na taɓarɓarewa, to wallahi baka da masoya.
Sai dai kuma tuni gwamna Mai Mala Bunin jihar Yoban da ke shugabancin kwamitin riko na jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya ya ce a baya ne dai akan maganar tsaro aka dinga yi wa 'yan ƙasa rufa-rufa. Yana mai cewa zuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya tsatsafo da tsare-tsaren tsatsefe tsananin tsamin tsaron da a zuwan shi ne aka bi jami'an tsaron ƙasar nan aka ƙarfafa.
Su faɗa mana makamai nawa suka saya sojojin Najeriya. Me ya suka yi saboda su inganta rayuwa na sojoji ko na 'yan sandan mu? Ai su ma 'yan adam ne. Ku 'yan jarida ne, ku je ku tambayi sojojin me sojoji suke kafin zuwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ku tambayi kuma 'yan majalisar tarayya nawa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kashe a kamfanin tsaro, nawa ya kashe akan harkar noma, wanda kuma alhamdulillah shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kowa ya sani irin jirage da ya samar ma sojojin sama da kuma kayan yaƙi da ya samar wa sojojin ƙasa, kuma irin kuɗaɗe da ya baiwa fannin tsaro, inganta rayuwar 'yan sanda da sauran jami'an tsaron ƙasar nan. Kuma gashi yana ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arziki duk da ma ga harkan da ya addabi duniya baki ɗaya, maganan corona.
To duka kuma iyaka batutuwan da za mu iya baje muku kenan a cikin wannan shiri na Manuniya. Sai dai kuma kafin mu yi sallama, kamar kowane mako, sai mun gaya wa dukkanin masu dafifin dafe madafin iko cewa kwanakin da aka keɓe musu fa suke ƙara surfafa. Domin daga juma'an nan saura kwanaki 486 ne su bar dukkanin madafin ikon da suka daddafa. Kuma a madadin dukkanin waɗanda sukan taimaka wajen tabbatar da sun tattaro muryoyin da kuka ji a cikin wannan shiri mun sarrafa. Musamman ma dai Mahmud Ibrahim Kwan jihar Kanawa da Maman Manuniya Madina Daudan da kan yi daudalar dawo da muryoyin da kuka ji mun kawo muku cikin wannan shiri karara babu wata rufa-rufa. Ni Isa Lawal Ikara da na shirya na gabatar nake cewa sai kuma wani mako idan Allah ya sake sada mu a cikin wani sabon shirin na Manuniya.
To masu saurare, da wannan muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma fa a taƙaice.
Rahotanni da ke nuna cewar Rasha na da alaƙa da juyin mulkin da aka yi a Burkina Faso a wannan makon ya kai ga ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon, ko da yake jami'an tsaron Amurka sun ki bayyana sahihancin rahoton.
To masu sauraronmu, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokacin, amma idan Allah ya kai mu an jima da hantsi, wato ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato 7 kenan agogon Ghana, za mu kawo muku wani sabon shirin.
Yanzu a madadin Yusuf Aliyu Harande da ya taya ni gabatar da shirin, da Jumba Hamza da ya haɗa shi, sai kuma injiniyanmu na yanzu Carl Stalin.